A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu cikin wannan zaure, muna muku barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na yau da muke kawo muku wani babban al'amari, babban sirri, wani babban taimako da ke matuƙar taimakawa maza wajen gamsar da iyalinsu da kuma sa musu farin ciki a koda yaushe. Wanda yake fama da ƙarancin tsayin azzakari, yana so ya ƙara ma azzakarin shi tsayi, ya kuma ƙara ma azzakarin ƙarfi, ya zama azzakarin yana da ƙarfi sosai ta yadda za ka iya gamsar da iyalanka, kuma hakan yana ƙara kuzari ga ɗa namiji yayin da yake jima'i da mace, saboda azzakarin shi yana da ƙarfi kuma dogo ne, yana shiganta sosai. To zaka je yana saduwa da iyalin shi cikin ƙarfi da izza, saɓanin a lokacin da yake da azzakari ƙarami kuma bai da ƙarfi, lagwai-lagwai, zai zama da cewar yana dai jima'in ne amma babu wani ƙarfi a tare da shi. To wanda yake fama da wannan matsala, in Allah ya yarda, ga hanyar da zai bi ta hanyar ya ƙara ma azzakarin shi tsayi da ƙarfi. Na farko, za a yi amfani da albasa ne. Za ka nemo albasa ƙwara ɗaya babba, sai ka yayyanka albasa ɗin gunduwa-gunduwa, ka yanka ta yanka ƙanana-ƙanana. Sannan sai ka nemo lemon tsami guda ɗaya shi ma, sai ka raba shi biyu, sai ka matse ruwan, ka matse ruwan a kayin wannan albasa ɗin da ka yayyanka ta gunduwa-gunduwa. Sai ka ɗauko ɗaya ɓangaren na lemon tsamin, sai ka ƙara matse shi gaba ɗaya, ka zuba ruwa. Sannan sai ka nemo ƙwai ƙwara ɗaya, ɗanyen ƙwai, sai ka fasa, sai ka zuba ruwan shi, sai ka haɗa da wannan albasar da wannan lemon tsamin da wannan ƙwan. Sai ka nemo zuma cokali ɗaya, sai ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, sai ya sun haɗu guri guda. Ka gama gauraya shi sosai, ya gaurayu. To wannan yadda ake amfani da shi, za ka sha a kullum sau uku ne. Da safe ka sha cokali ɗaya, da rana cokali ɗaya, da maraice cokali ɗaya. Za ka iya haɗa shi na rana ka ajiye, da safe ka sha, da rana ka sha, da daddare in ka zo yin jima'i da iyalanka ko iyalinka, za ka sha mamakin yadda za ka samu kuzari na farko, za ka sha mamakin yadda za ka samu wato ainihin ƙarfin jiki. Sannan a sannu a sannu kana yin sa tsawon sati 2, za ka ga yadda azzakarinka za ta miƙe, za ta ƙara tsayi sosai. Za ka ga yadda za ta ƙara ƙiba, za ka ga yadda za ta yi ƙarfi, ta tsaya gandardar da ita. Idan kana so ka fahimci wannan haɗin da ka yi shi ya yi kyau sosai, lalle ya ƙara ma tsayinta, ka nemo tef sai ka auna kafin ka fara aiki da shi. Sai ka auna tef, ka auna tsayin azzakarinka. Bayan sati 2 ka ɗauko wannan awun ka auna ka gani, za ka sha mamakin gaske yadda azzakarinka ta ƙara tsayi. Ka kuma auna ƙibarta da ƙarfinta, ka auna ka ga nawa namba nawa ya baka. Sannan bayan ka yi wannan na tsawon sati 2, ka auna ka gani. Amma matsalar mutane, suna da gajan haƙuri, ta yadda yau in ya sha, a yau sai ɗauko, sai gwada, sai ce ya banga ta ƙaru ba. Gobe in a ba yau gobe jibi za ka riƙa duba ba, a'a, ka ɗauke kai kawai, kai ta yi, kai ta yin wannan haɗin tsawon sati 2, kwana 14, sai ka ɗauko tef ka auna da awun da ka yi shi ranar farko yayin da ka fara, sai ka sha mamakin ka ga yadda azzakarinka ta ƙara tsayi. In kuma ma kana so ka tabbatar da ta ƙara tsayi, kuma ka tambayi iyalinka ya da take jin shigar azzakarinka da yanzu. Wannan haɗin yana da matuƙar muhimmanci ga wanda suke so su ƙara ma azzakarinsu tsayi da kuma girma da ƙibarsa da kuma ƙarfi. Allah ta'ala ya taimake mu ya kuma datar da mu a dukkanin al'amurorinmu.
Wanda suke farko a cikin wannan channel, muna sanar da su za su ga alamar ƙararrawa bayan sun yi subscribe, su danna shi. Wannan zai taimaka wajen samun dukkanin abin da muka ɗora a cikinta a cikin sauƙi. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.